Duk wanda ya ƙara kuɗin farashin kaya za mu kulle shagon shi. Baya ga faruwar ambaliya da ya ci Maiduguri da ma kewaye, wanda ya haɗa da kasuwanni manya-manya kamar su Custom da Monday Market, inda ya zamana nan ne tushen kasuwancin cikin garin. Sai dai wasu 'yan kasuwa da wannan ibtila'in bai shafe su ba, masu son kansu suna amfani da wannan damar don su ƙuntata wa mutanen gari tare da ƙara kuɗin farashin kaya. A jajircewar matasan Maiduguri, wasu sun yi haɓasawa da tattaki zuwa sassan cikin unguwanninsu tare da yi wa masu shaguna kashedi da su guji ƙara farashin kaya. In ko ba haka ba, sai dai su bar yankin nasu ko su matasan su kwashe kayan nasu.
Kai ne mai gari ba? To mu a nan wajen Kaleri mun yi report station, mun gaya pastor mu, mun gaya malaman mu. Duk wanda ba ƙara kuɗi akan abu bai ƙara, za mu kulle mu kwashe mu hana shi.
Wannan haka ne.
Sai dai koma wani abu sai da. Mun yi report police, mun yi report pastoci, kowaye mun gaya wa duk mai shagon da ba a ƙara kuɗi abu bai ƙara, mu a unguwarmu cikin Kaleri za mu kulle shagon shi.
Wannan haka ne.
In bai yadda ba ya fita da kayan shi ya kai wani anguwa sai da.
Shi ne magana. Sai da daba.
Kuɗi za mu kulle shago. Mun yi report a station, mun yi report malamanmu, mun yi report da pastor. Kowa ya mun gayawa. Duk wanda ya ƙara kuɗi mu a Kaleri ba a ƙara kuɗi akan abu ba, za mu kulle shagon shi. Kowaye ne sai dai koma wani anguwa.